Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku. So insha Allahu a wannan karo zan nuna muku yadda za mu adding data namu a cikin database namu. So abin da za mu yi mu adding data namu shine za mu yi amfani, akwai query wanda ake amfani da shi. So amma akwai ƙa'idan da ake bi na wannan query, akwai na wannan query ɗin. So dole idan za mu adding data a cikin database namu, dole za mu yi amfani da query language ne, kamar yadda a nan da za mu creating table muka yi amfani da query language, shi ma haka dole za mu yi amfani da query language. Sannan dole duk value namu wanda value ɗin nan ya kasance string, dole za mu wrapping nashi a cikin quotation mark kamar haka. Wa'annan single quotation mark ɗin dole za mu wrapping nashi a cikin single quotation mark idan value namu string ne. Amma idan value namu number ne, ba za mu wrapping nashi ba. Sannan idan value namu null ne, wato za mu bar wajen ba komai, za mu sa null haka, so shi ma ba za mu wrapping ba, za mu bar shi. So ƙa'idan kenan wanda dole ne sai mutum sai an bi shi idan har ana so a samu wannan abin da ake so akan idan ana so a samu abin da ake so. Yanzu ba za mu ga yadda za mu yi. Yanzu za mu zo mu ce idan muka lura a table namu na wancan da muka yi, a table namu na farko da muka creating, mun creating a table mai column ɗin nan. Yanzu column ɗin nan za mu cike su insha Allah, yanzu nan za mu cike su. So za mu zo mu ce zan ƙara creating SQL. Zan zo in ce insert, a riƙe wannan shine insert into, sai mu ce users. In muka ce users, sai mu buɗe wannan abun haka, kun gani, sai mu buɗe shi haka, sai mu defining columns ɗin da muke so mu saka musu abu. Sannan mu sani cewa za mu define nasu in order ne. Yanzu sai mu ce first name ɗaya kenan, sai mu sa comma ɗaya, sai mu ce last name biyu kenan, sai mu sa comma biyu, sai mu zo mu ce age, kun ga uku kenan ko? So sai mu bar shi haka tunda dama uku ne. Ya abin da yasa za mu bar shi haka shine status ɗin nan shi zai dinga sa mai status da kanshi, zai dinga ba mu default one, created time, timestamp, shi ma shi zai dinga ba mu da kanshi, zai dinga ɗaukan current time na kwamfuta na dinga ɗauka yana sakawa. Shi ma haka ID ɗin nan shi ya dinga creating nashi da kanshi, mu babu ruwan mu da shi. Sai mu zo nan mu ba da gap, sai mu zo mu sa values in capital letter haka, sai mu sake buɗe wannan abun haka, mu sake rufewa haka. So nan zan zo in sa comma. So abin da za mu sani, doka na farko shine dole yadda muka zo muka sa su a nan in order, dole haka nan muke so mu sa su in order. In duk abin da na saka a nan, ina nufin ya zama a value na first name. Duk abin da na saka shi da farko a nan, ina nufin ya zama value na first name. Haka duk abin da na saka shi na biyu, ina nufin ya zama value na last name. Haka duk abin da na saka shi a ƙarshen nan, ina nufin shi ne zai zama a ƙarshen wannan kai, ina nufin shi ne zai zama value na wannan age ɗin. So yanzu ba za mu fara mu gani. Kada ku manta na ce za mu wrapping abin mu a cikin single quotation mark saboda string ne. Yawwa, yanzu zan fara. So na sa ɗaya. Menene ma string namu zan ce? A string namu zan ce sunan shi, ba zan ce suna first name namu, ba zan ce Yahaya, sai in bada comma na. Last name namu fa, sai in ce Umaru Bakaji, Umaru Bakaji. So sai in ƙara comma haka. Yanzu sai in zo in sa shekarun. Shekarun, kar ku damu, za su zo, kun ga shekarun mu za su zo in name ne, kai in number ne. Don haka zan sa kawai 23 in bar shi haka. So wannan yayi kenan. Yanzu idan na zo na connection query nan, query din zai execute mun nashi ne kai tsaye kawai. So na ce table created, zan zo in sa user created successfully. So ba zan zo ni nan, ba zan zo in taɓa shi. Yanzu kun gani User created successfully. Yanzu idan na duba cikin database ɗina, zan ga wannan user ɗin. Ba zan zo in taɓa browse. Kun gani, ga user ɗin. Kun ga ID ya bada 1 ko? Kun ga first name ga Yahaya, last name ga Umaru Bakaji, age ga 23, status ya bada 1, created, timestamp ya bamu time ɗin computer, time ɗin mu na yau, komai da komai daidai time ɗin zai baka. So bari ƙara komawa yanzu, mu ce za mu canja, mu zo nan mu sa Hassan Bokolo, shekaru fa 53. Yanzu idan muka yi shi, bari mu gani, ka zo nan, kun ga ya wannan abin nashi. So in muka zo muka yi refresh nan, kun ga gashi nan, gashi kun ga wannan ya bashi 2 ko? Kun gani, ya bashi 2, abin da nake faɗa muku a gefen nan. So wannan kenan game da yadda ake inserting, yadda ake saka abubuwa a cikin database, ake saka datas a cikin database. So sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.